Na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma magana da ni da kai. In na je na tsaya a Dawakin Tofa a yanzu haka, wallahi sai na kayar da Ganduje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk local gamman 44, mazaɓa 484, da Nasiru Gawuna da Ganduje babu inda za su je su tsaya su ci zaɓe. Ba su da mutane. Cikin yadda Allah da amincin Allah, Gandujiya Nasiru Gawuna ila yawmal qiyamata a Kano ba zai ƙara shugabanta al'umma ba. Ganduje da shi da zuri'arsa da yadda Allah ba za su ƙara shugabanta al'umma a Kano ba. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, cikin yadda Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Kai ma na kamar gwiwar taka ta yi sanyi, domin na ga alama kamar ko dai abin da ake faɗa gaskiya ne cewa kun riga kun firgita, kun razana da batun zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To, na farko ina so in shaida wa al'ummar jihar Kano akan 'yan Nasiru Gawuna da suke magana ko 'yan Gandujiya gayyatsiya. Ina so in shaida wa dukkanin mutumin da yake cikin wannan harkar akan maganar kotu, suna ta yaɗa ƙarya, suna yaɗa propaganda, kotu za ta ƙwace, kotu za ta yi kaza. Ina so in gaya wa 'yan APC Gandujiya, manyansu da yaransu, kwata-kwata gaba ɗayansu ba wanda ya san me kotu take ciki. Duk abin da suke gaya wa mutane shifting gizo ne, ba su san komai ba na kotu.
Anya Irin tawagar da ake gani a
Daga manyansu. Duk wannan tawagar, wallahi ina gaya wa al'ummar jihar Kano, daga manyansu zuwa yaransu ba wanda isan me kotu take ciki, ba su san komai ba. Kuma ina so in gaya ma, ka rubuta ka ajiye, kotun tribunal ta jihar Kano wacce take yi a Kano za ta tabbatar da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine cikakken gwamnan jihar Kano wanda al'ummar Kano suka dangwala ƙuri'a suka zaɓa. Me yasa za ta yi? Bisa dalilai da hujjoji da lauyoyin jam'iyyar NNPP da lauyoyin mai girma gwamna suka gabatarwa da kotu.
Cewa suke ai ba ku iya gabatar da komai ba.
Duk mutumin da ka sani a shari'a, abu biyu ne ike tabbatar da shari'a. Abu na farko a gaban alƙali, shaida. Shaida ita ke tabbatar da da'awarka. Sharfaɗi na mare shi, ko a gaban alƙalin na mare Sharfaɗi, in ya je shigar da ƙara, alƙali ba zai ce eh ni na gani ba, domin shi sa aka ce ma alƙali sai Sharfaɗi ya je ya kawo shaida.
Ji nake sun gabatar da shaidu, gashi an kawo bibas.
Duk shaidun da suka gabatar da wata bibas da wani waye, dukkanin su ba su da alaka da abin da suke da'awa a gaban kotu.
An kawo Raskwana fa ya zo ya yi lissafi.
To shi Raskonan yana ina? Muka harbo shi, ba sunan sa harbo ba. A akwatin sama sai da
Magana ake ta cewa firgicin da kuka har ya sa kun ƙirƙiri sallah, wasu ma sun soma azumi.
Ai wannan sallar da muka ƙirƙira, sallah ce muka yi ta a matsayin mu na musulmai, kuma musulunci ya yadda mi sallah dan al'umma, Allah ya kawo jihar mu zaman lafiya da ƙasar mu zaman lafiya da yalwa arziki. Kowa ya ga irin damuwar da al'umma suke ciki. Shine al'umma malamai suka ba da shawara, mai girma gwamna da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka jagoranci yin sallah akan Allah yi wa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano sauƙi al'amura.
Sun ce duk wannan kun gano cewa za su yi nasara ne yasa kuka yi zanga-zanga, sannan aka gama da gunku ya je wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana kamun ƙafa.
Ai duk maganar nasara ba yadda za a yi fa 'yan jam'iyyar APC sai nasara.
Cewa suke an yi arin gizo fa a zaɓen.
Misali, bari mu ba wa mai sauraro na misali. Nasiru Gawunan nan fa da suke magana, mun faɗa a baya, yanzu ma za mu ƙara maimaitawa. Da Gandujan kansa shugaban jam'iyyar APC ɗin, ya duk duniya ba abin da ya fi so irin ɗansa ici zaɓe. Ɗansa fa aka je aka kayar. Yau Injiniya Abdulkadir Jobe shine ɗan majalisa mai wakiltar Tofa, Rimin Gado, Dawakin Tofa. Ɗan Ganduje fa na cikinsa.
Shi ma an ce da ƙyar kuka sha kuma ana kotu.
Nasiru Gawunan nan fa akwatin da ije i zaɓe sai da aka sa ta a sauran gidansa aka kulle.
Tun da Nasiru Gawuna yake a tarihin rayuwarsa a siyasa bai taɓa cin zaɓe ba, bai taɓa cin akwatin ƙofar gidansu ba.
Anya ko a ce wanda ya ya yi mataimakin gwamna.
Malam Ibrahim Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna suka yi takara da Oscar a PDP. Yawanci da suke magana Gawuna duk yara ne, ba su da tarihin siyasa. Oscar sai da ikayar da Nasiru Gawuna. Oscar yana nan da ransa, Allah ya ji ɗan Bashir Tofa, su suka je suka sa hannu a madadin jam'iyyar APP ta wannan lokacin an kayar da Nasiru Gawuna da Baba Ammani Inuwa. Nasiru Gawuna baya cin zaɓe, bai sanya ake cin zaɓe ba. Ba za ka ba Nasiru Gawuna biro da takarda fitan ma kowace lokal gamman da mutum ɗaya wanda ya sani a matsayin siyasa ba. Bai san kowa ba. Shi abin da Nasiru Gawuna isa ni a ɗauko a bashi, ya sa babban riga i buguzun buguzun, ije ya tada gemun safari i zauna, shi kenan abin da Gawuna
Ma magana ake ta a hakan fa Kanawa suka ce sun ji sun gani sai shi, amma an ce kai wani magun magun a aka yi abin da ba shi kenan ba a ce wasu.
To yanzu To yanzu Sharfaɗi, jam'iyyar NNPP aka zo aka zuba zaɓe, baka da House of Rep, baka da kansila, baka da chairman, baka da state assembly. Yau jam'iyyar NNPP ranar da aka yi zaɓe, Ganduje yana da gwamna, yana da kwamishina, yana da ciyamomi, yana da kansiloli, yana da supervisor kansila, yana da dukkanin wani madafan iko. Amma aka zo aka zuba zaɓe, Sharfaɗi, NNPP ta samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu a Kano. Aka zuba zaɓe a 'yan majalisar wakilai guda 24, NNPP ta samu guda 18, ta samu sanata guda biyu, ta samu state assembly guda 28. Yanzu waɗannan mutanen a ce duk ba zaɓe suka yi ba. Ɗan majalisar fa yanzu haka maganar da nake ma na Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasiru Gawuna, na NNPP ne na jiha. Ɗan majalisar da ike ci a yanzu haka na tarayya na Abuja ɗan NNPP ne, Kwankwasiya. Yanzu duk wannan Nasiru Gawuna ne
Kotu nan ta fara nuna muku yatsa daga Tarauni.
A'a, kaga ai kotun ma da ta zo ta fara yin wannan ɗin, ai an yi appeal, kuma mutane ne ba su gane ba. Shi wanda ake magana a kansa, shi ɗan majalisar Yarima, ai ba firamare ne bai ba, magana ce kawai ta ƙara suna. Kuma yanzu ga nan appeal ta yi judgment, duk appeal ɗin Najeriya ta yi judgment cewar Sharfaɗi zai iya kiran kansa Sharfaɗi Musa, Sharfaɗi Ibrahim Kamalu, Sharfaɗi Ibrahim Yusuf, duk zai iya. Ka jira ka gani yadda kotun za ta yi fata-fata da wannan hukuncin ƙarya.
Amma ko a kujerar gwamna, a shari'ar kujerar gwamna, ai kuma kun ɗaura ƙara kuma kan wata buƙatar ta ku, amma kotun ta yi watsi da ita.
A kotu ta yi mana daidai abin da muke so, wallahi.
Anya ku a ce haka?
Daidai ta yi mana akan abin da muka kai ƙarar a kansa. Kotun ta yi mana. Mun kai ƙara ne akan kotun wanda izo zai ba da shaida ba shi da wurimi. Sai kotun ta ce to mun yadda ba shi da wurimi, amma bari mu duba. Suka duba, sai kotu ta ce kowa za a iya karɓar shaidunsa. To kuma an gama rufe karɓar shaidar, yanzu hukunci ma ake jira a yanki. An ma gama karɓar shaidar, kotun ta yi ta jan abin har sai da aka rufe karɓar shaidar da wanda zai je ibada shaidar. Kotun ce ta yi mana, ai mu daidai kotun ta yi mana, zuba musu ido kawai muka yi. Sai ranar da tribunal ta yanke hukunci, 'yan Kwankwasiya za mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu da mai girma gwamna mu zagaye Kano kaf, a sauke Alkur'ani, a yi jala'ila, a yi ishiriniya, a je a ɗauko malamai su ta karatu.
Shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana iya cewa ya zama muku ƙadangaren bakin tulu.
Na
Ga shi dai yadda kuka adawa da shi, yanzu Allah ya yi ya zama shugaban jam'iyyar APC, kuma ana ganin ma ya ɗauko hanyar ɗinke ɓarkar da duk jam'iyyar take fama da ita a sassa. Ba kwa ganin zai ƙara dawowa ya binne siyasa?
Ai ka san da Bahaushe ice ƙadangaren bakin tulu, ai da tulun da ƙadangaren duka gaba ɗaya ake kashe su. Kai asarar tulun, kai asarar ruwan, kai asarar tulun. Ai mu abin da muka yi masa kenan. Ai shi Ganduje tun da ƙadangaren bakin tulu ne, to ai dan Allah ya taimake mu sai muka fasa tulun, ruwan ya zube, kuma muka buge ƙadangaren. Ai ba shi da farsan susa yanzu a siyasar Kano. An kore su.
Anya kuwa duk manyan muƙaman da jam'iyyar APC ta tara a Kano, ba ka ganin za su zame muku barazana?
Kaga Ba abin da za su zame mana, duk gaba ɗayan su ba wanda zai iya koma mazaɓar sai ya ci zaɓe. Na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma magana da ni da kai, in na je na tsaya a Dawakin Tofa a yanzu haka, wallahi sai na kayar da Ganduje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk local gamman 44, mazaɓa 484, da Nasiru Gawuna da Ganduje babu inda za su je su tsaya su ci zaɓe. Ba su da mutane. Kana kallo fa kwanan nan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf suka je, gwamnatin Ganduje ta fitar da kuɗi naira miliyan 1,900 za ta sayi ruwa da alimin Alimin na zuba ruwa da chemical da aka je aka bincika leda fiya wata babu, sun kwashe kuɗin. Kana kallo fa 'yan fansho naira miliyan 47, su 30 da wani abu za a biya su kuɗin su 500,000. Kana da 'yan matanka guda uku, 'ya'ya sun isa aure, kai musu aure da wannan kuɗin. Naira miliyan 37 yau shekara 6 ba su iya biyan su ba, wasu ma har sun mutu, sai yanzu za a biya iyalinsu. Ba su yi wa al'umma Kano alkhairi ba, sharri Ganduje da shi da mutanensa. Yau su Abdullahi Abbas ne suke iya fitowa saboda rashin mutunci suke cewa wai a je addu'a ai azumi. A Kano fa i fito iwa Allah galatsi ice kada Allah i kiyaye, amma yau shi yake magana azumi. Wai yau dan Gandujiya ne zai kalle mu yake cewa wai mun koma da Allah, wai mun je muna addu'a. Shugaban jam'iyyar su ne fa na APC a Kano i fito yake cewa kada Allah i kiyaye, Allah kakka kiyaye ranar zaɓe.
Ana maganar An yi abu na ƙawa da ado da ƙara fito da martabar al'adu na Malam Bahaushe, kun zo kun rushe, amma wai kun zo kun yi wani abu wasu na cewa kamar ba kyan gani.
A ina? Ka je ka gani yanzu ma sai da jiya na zo wucewa na ba da shawara a zuba 'yan karota, yadda al'ummar Kano suke zuwa suke cika suke ɗaukar hotuna irin wannan naku na 'yan Facebook.
A ƙofar gidan gwamnati.
Ka je ka gani yadda al'ummar Kano suke munna. Da sun je sun ɗauko mana gunkin goggo, sunan gun fa kenan, gunkin goggo, sun kawo mana gunkin goggo. Da haka ba za mu yadda mu ci gaba da ai nan gun da ka gani gun bauta ne, tsafi ake a gurin. Isa muka ruguje gun, kuma yanzu ya zama al'ummar jihar Kano alkhairi. Da haka wai batun karo kai mana magana wani wai rawun, ai yanzu ne aka yi rawun na Dubai. Yara 'yan mata irin waɗannan yara su je sun dawo daga makaranta su tsaya su ɗauki hoto, suna irin wannan abin da ake na ɗaukar hoto irin naku na matasa. Duk gashi nan a Gamman House. Dan haka magana shari'a, ina so in tabbatar da duk 'yan Kwankwasiya, 'ya'yan jam'iyyar NNPP, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf cikin yadda Allah da amincin Allah shine zai yi nasara a kotu. Kuma in sun ɗaukaka ƙara, mu za mu ƙara yin nasara a kotu. In sun tafi Supreme Court, ma'ana kotun Allah ya isa, a nan ma mu za mu yi nasara a kotu kuma mu yi musu Allah ya isa. Don haka ina so in ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP ko a ina suke, magoya bayan mai girma gwamna da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ku kwantar da hankalinku. Jam'iyyar NNPP ita ce take da nasara Kwankwasiya, kuma babu wani abu ko wannan nasarar da muka samu na kai yaran nan karatu. Yanzu gashi nan yaro 5,000, 7,000 mai girma gwamna ya bayar da umarni a je a biya musu kuɗin makaranta. Yaro 7,000. Da nan gidan Freedom ɗin nan naku ya zama dandalin bara, wanda za a biya ma 30,000, wancan 60,000, wane kaza. Amma yanzu ba wannan, babu daba a Kano gaba ɗaya, ba daba a Kano. Ga fitilu nan ko ina, ruwan sha. Jiya wani ɗan court road yake gaya mun, ya ce mun billahi lazi har shaya har saman benansa ruwan sha. Amma da su Ganduje duk sun kwashe kuɗin, an zo an ebe kuɗin al'umma. Da haka ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano ayyukan alkhairi, aiki na alkhairi. Wannan gwamnatin ta yi shekara 1 ko ta yi shekara 2, wallahi sai mutumin Kano ya zo ya ce dama a haka Kano take. Kowa ya je ya ga tituna, ka je ka ga asibitoci, irin duk asibitin Kano mai girma gwamna ya ce a je a gyara shi, kaf asibitocin Kano. Gashi nan an ɗauko NCRC primary da secondary, an bayar da umarni gaba ɗaya a je a gyara su, a wa yara gurin zama, za a dawo da ba su abinci, za a dawo da ɗinka musu uniform.
Cewa ake shugaban ƙasa ya ba da kuɗi a raba domin rage raɗaɗi, ko kun yi bulun buƙui ga jihohi suna taya rabon kaɓakin arziki.
Lokacin da aka ba su Paris Club da bail out, ba ɗaki suka shiga da su da 'yan suka dinga rabawa ba. Shi wannan ba shugaban ƙasa ba ne ba al'ummar Kano.
To shikenan, in an yi ba daidai ba ku yanzu haka.
To mu rashin ba daidai, gashi nan naira miliyan 1000 gwamna ibara a je a sai kayan abinci da taki, sannan ragowar kuɗin za a zuba su a harkar magani, ragowar kuɗin za a zuba su a harkar biyan ɗalibai, ragowar kuɗin wannan ɗaliban da aka je ake biya kuɗin makaranta ba 'yan Kano ba ne. Su lokacin da aka ba su Paris Club ba 'ya'yan Ganduje ba ne, da Ganduje da matarsa suke shiga da mutanensu su je suka raba mana Paris Club da bail out, ko ba a bayar ba ne? Mun san me aka yi da bail out ɗin Kano, mun san me aka yi da Paris Club ɗin Kano. Mu za su kalla da su ce wai an bayar da kuɗi, wai shugaban ƙasa bayar da kuɗi. Wancan kuɗin da aka karɓo me suka yi da shi? Da haka waɗanda ba su san su ba su ne za su tsaya suna ba wa wahala, amma mu da muka san su, su sun san mun san su, sun san mu mun san su, sun san nauyin mu mun san nauyin su, mun san me za su iya yi, sun san me za mu iya yi. Mu abin da za mu iya yi gashi mun yi musu, Allah ya taimake mu mun kai su ƙasa, mun cib da su.
Yau sun zama tarihi a Kano, ba a magana su. Kuma Allah zai ci gaba da bamu nasara a kansu cikin yadda Allah da amincin Allah. Gandujiya Nasiru Gawuna ila yawmal qiyamata a Kano ba zai ƙara shugabanta al'umma ba. Ganduje da shi da zuri'arsa, da yadda Allah, ba za su ƙara shugabanta al'umma a Kano ba. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, cikin yadda Allah da amincin Allah, albarkacin Annabi Muhammadu, sai yayi shekara 4 lafiya. Salamun qaulin min rabbi rahim. Ya kuma yin shekara 4 lafiya, salamun qaulin min rabbi rahim, da yadda Allah da amincin Allah.